Bismillahirrahmanirrahim. Ali Jarumi. Isa ta daidai mashigar kamfanin na haɗu da wani mutum cikin yunifom an rubuta security, wato ma'ana mai gadi. Bayan na masa sallama muka gaisa nake tambayar sa, "Malam, dan Allah tambaya nake." To Allah ya sa na sani, ya bani amsa. Ina tambayar wanne Abubakar Garba, ya taɓa aiki a nan shekaru 6 da suka wuce. Shekaru 6 ka ce? I, na ba shi amsa. Kuma ka zo neman sa nan? I, na san yanzu haka baya tare da ku. Ina nufin ko zan ɗan haɗu da wanda ya san shi. Gaskiya bana jin akwai, ya bani amsa. Amma ai kuna da record book ko? Da kuke rubuta sunaye da adireshin masu kai wa ma'aikatanku ziyara kafin su shiga. I, muna da shi. To don Allah ko za a bincika min irin mutanen da ke zuwa masa, ko Allah zai sa na same su su sada ni da shi? Gaskiya ba zai yiwu ba saboda aiki nake yi. Kar ka damu, na ce da shi a lokacin da na zaro ₦500 na damƙa masa a hannu. To shi kenan, ba matsala, amma ka dawo bayan azahar zan bincika ma. Da misalin ƙarfe 2 na koma, ina zuwa ya tarye ni hannunsa riƙe da takarda. Damƙa min takardar ya yi sannan ya juya a tsaye da alama baya so wani ya gani. Ina ƙoƙarin buɗe takardar ya juyo ya ce da ni, "Ka je can wani wurin sai ka duba." Da na tabbatar na yi nisa da wurin, na fiddo da takardar na fara duba sunayen mutane birjik a jiki da adireshinsu. Tun daga wannan lokacin na fara bin adireshin mutanen da ke jikin takardar, amma babu ɗaya daga cikinsu da na yi sa'ar samu. Daga a ce ya bar unguwar ko kuma ka ji an ce ba mu san shi ba. Misalin ƙarfe 5:30 na isa Rijiyar Lemo, daidai 'Yan Katako, don bibiyar wani mai suna Garba Hadi, wanda shi ma sunansa na jikin takardar. A cikin lungun gidansa yake. Da alama gidan haya ne, irin na yakubayin nan. A daidai ƙofar na tsaya na ƙwanƙwasa. Wani shirgegen ƙato ne ya fito daga gidan. Na tsorata ainun da siffarsa. Wane ne ke ƙwanƙwasa mana ƙofa? Ya ce da ni a fusace yana ta faman huci. Ni ne, na ce da shi cike da karaya. To ya aka yi ne? Ina tambayar Garba Hadi ne. Lafiya kake neman sa? I, lafiya, ina so ne zai sada ni da abokina wanda na samu labarin abokinsa ne. Shi ma kuma yana zuwa gunsa lokacin da yake aiki a kamfanin takalma na Jogana. Wane ne abokin naka? Abubakar Garba. Garba Hadi baya gari amma gobe ko jibi zai dawo. Sai dai ko ka leƙo goben idan ya dawo. To na gode, na ce da shi sannan na dawo gida. Na jima a zaune ina nazarin mafita. Domin dai duk wahalhalun da na sha babu wanda na samu wani abu ƙwaƙƙwara da zai tabbatar da wani abu game da ita. Hannuna na zura a aljihu na ɗauko takarda ina nazarin sunayen mutanen da ban samu zuwa wajensu ba. A can ƙasa ƙarshen shafin farko idona ya hango min da sunan da ya yi sanadiyyar katsewar bugun zuciyata a take na 'yan wasu sakanni ko in ce daƙiƙai. Hadiza Abdullahi Adamri, na maimaita sunan a bakina. Wace ce kuma haka? Ko dai sunan Abdullahi Adamri ne ya zo daidai da na Jamila Abdullahi Adamri? Ko kuma dai ita ma danginsu ɗaya da Jamilar? Na tambayi kaina. Amma kuma ai ita Jamilar ta faɗa min cewa ba ta da kowa, ita kaɗai ce gun iyayenta. Hasali ma tana da shekara 15 iyayenta suka rasu lokacin tana aji 5 na sakandare. Wata maƙociyarsu ce ta riƙe ta har ta gama kafin ta gudu ta bar ta saboda tsangwamarta da take, kamar yadda ta faɗa min a tattaunawar mu. Amma ita ma ta ce min sun haɗu da tsohon mijinta ne shekara 6 da suka wuce, ita kuma wannan ta haɗu da shi shekara 6 da suka wuce. Wai yaya abin yake, na tambayi kaina. Washe gari da misalin 6 na yamma na koma neman Garba Hadi. Wane ne, aka ce da ni daga ciki. Ni ne wanda ya zo neman Garba Hadi jiya. Su biyu suka fito wannan karan, shi da wani gajere. Kai ne kake neman Abubakar Garba? Gajeren ya ce da ni yana nazarin yanayina. I, ni ne. Amma kai abokinsa ne? I, abokinsa ne ni. Ban jima da dawowa daga Amerika ba, na shirga masa ƙarya. Amma ta yaya aka yi ka san na san shi? A can kamfanin da yake ya yi aiki aka kwatanta min wajenka. Sun ce kana zuwa gunsa. Haka ne?
Amma gaskiya yanzu rabona da shi shekaru 4 kenan ban sake ganinsa ba, tun wani saɓani da muka samu da shi akan wata budurwarsa saboda irin yadda take jefa rayuwarsa cikin garari domin biyan buƙatarta. Ya sa na ba shi shawarar ya rabu da ita, amma ya ƙi, tun daga nan muka raba gari. Ya sunan budurwar tasa? Sunanta Hadiza. Za ka iya gane ta idan ka ga hotonta sosai? Sosai ma kuwa. To don Allah gobe zan dawo da hotonta saboda yanzu bana tare da shi. Babu matsala. Da alama zan warware ruɗun da ke tsakanin Hadiza da Jamila. Tunanin zuwa gidan sinima ne ya faɗo min domin ɗebe kewa ko na samu na ɗan samu sassauci a kaina wanda tuni har na fara sabawa da ciwon da yake min. Ban dawo gida ba sai misalin 11:30 na dare. A nan na ga abin da ya matuƙar tayar min da hankali. Ƙofar gidan nawa na gani a buɗe alhali ina da tabbacin sai da na kulle ta kafin na fita. Waye a ciki? Na faɗa da ƙarfi amma shiru babu wanda ya amsa. Sosai na tsorata. Tuni gumi ya fara jiƙa min riga. Ko dai Jahid ne ya aiko da yaransa su kashe ni, amma kuma ai kwanakin ba su cika ba. A hankali na ƙarasa bakin ƙofar cikin sanda na shiga cikin gidan. Sai da na fara kunna wuta sannan tsorona ya ɗan daɗu saboda ganin irin yadda aka birkita komai na gidan. Da alama ɓarayi ne na ce a raina. A nan na fara binciken abubuwan da aka ɗauka amma ga mamakina ba su ɗauki wani abu mai muhimmanci ba idan ban da rediyo da ta jin labarai sai dubu na guda ɗaya da na ajiye a cikin durowa. Tunanin hoton ne ya faɗo min, a guje na wuce ɗakina ina duba a ɗakin. Ɗakin ma an birkita ƙasa da sama. Na tarar da littafin da na ajiye hoton amma ga mamakina sai ban ga hoton a ciki ba. Sai da na bincika ko'ina na ɗakin amma ban ga alamar hoton ba. To ko hoton ma ɓarayin sun ɗauka ne? Wane amfani to zai musu idan suka ɗauka? Na yi matuƙar takaicin ɓatan hoton da shi kaɗai zan iya bambance tsakanin Hadiza da Jamila. Da a ce na kai masa hoton ya tabbatar min da cewa Hadiza ita ce Jamila, to da abubuwa za su zo min da sauƙi. Sai dai har yanzu ina ji a jikina cewa Jamilar ita ce Hadiza. Amma me yasa ta canza sunanta? Ta yaya mijin nata ya tara kuɗin da zai gina irin wannan katafaren gida? Gidan shaƙatawar da sauran kadarorin da a cikin shekaru 6 kacal, alhali duk sana'o'insa ba manyan sana'o'i ba ne da za su kawo masa kuɗi. To ko dai safarar miyagun ƙwayoyi yake? Da irin waɗannan tunane-tunanen na sake dawowa falo. Tunanin sanar da 'yan sanda abin da ya faru da ni ne ya faɗo min, amma na yi fatali da ita kasancewar abubuwan da aka sace ba wasu abubuwa ba ne masu tsada ba. Bayan na zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon tunani ya faɗa a kan Fatima Jahid. Ya kamata ita ma na binciko wani abu game da ita musamman danginta, sai dai matsalar babu wani cikakken bayani game da ita. Ko iyayenta a jaridar mu ma da ta watsa labarin sacewarta da kashe ta da aka yi babu wannan adireshi. Na yi ƙoƙarin kai ziyara wasu daga cikin ma'aikatan jaridun da ke garin Kano, amma babu ɗaya daga cikinsu da na samu wani cikakken bayani game da Fatima Jahid ko na iyayenta. Hakan ne ta sa ni yanke shawarar zuwa wajen Garba Hadi wanda zan kai wa hoto. Bayan mun gaisa na sake sanar da cewa na samu matsala game da hoton nan amma zan ci gaba da bincikawa, idan na samu zan kawo ya duba min ko ita ce. Sai dai kafin nan ina so zan tambaye shi inda Abubakar yake da zama shi da budurwar tasa Hadiza Abdullahi Adamri. Kai tsaye unguwar da ya kwatanta min na nufa, a nan na iske wata mata a daidai layin da ya faɗa min. Malama barkanki dai yauwa. Dan Allah tambaya nake. Allah ya sa na sani. Ina tambayar wani ne Abubakar Garba da suka taɓa zama a nan shi da wata Hadiza Abdullahi Adamri. I, na san su amma sun jima da barin nan. Amma kin san ita Hadiza? I, na san ta. Na san ta mana. Tare suke ai. Ko za ki iya kwatanta min kamanninta? Gaskiya ban iya kwatanta kamannin mutane ba amma dai gaskiya kyakkyawa ce. Fara ce ko baƙa? Tsaka-tsakiya ce gaskiya, ta ce da ni. Ai kuwa Jamila ma tsaka-tsakiyan ce, na ce a raina. Tana aiki? I, tana aiki a wani restaurant. To amma da za su bar unguwar ko sun faɗa muku inda za su koma? A'a, babu wanda suka faɗawa. Hasali ma da bashin mai gidan hayan suka gudu ba su biya ba.
Amma babu wasu mutane da ke kawo musu ziyara? Akwai su sosai ma, sai dai ba mu damu da sanin ko su wane ne ba, saboda ko kaɗan ba mu saki jiki da su ba. Kwatancen restaurant ɗin da ta min na nufa, sai dai a hanya kafin na ƙarasa titi nake ji a jikina kamar wani na biye da ni. Bayan na waiga ban ga kowa ba na ci gaba da tafiya har zuwa titin, a nan na hau mota zuwa restaurant ɗin. A cikin motar ne na lura da wata mota Peugeot Blue, sai dai ba zan iya shaida matuƙin motar ba sakamakon tinted ɗin da ya lulluɓe da gilashin motar, tinted ɗin da ya lulluɓe gilashin motar. Lambar motar na sake dubawa, DCHA aka rubuta a jikin lambar. Bayan na sauka a daidai wajen kaina tsaye na isa restaurant ɗin. A nan na haɗu da wata mata nake tambayar ta, don Allah ina tambayar wata Hadiza Abdullahi Adamdi wacce ta taɓa aiki a nan shekaru 6 da suka wuce. Wallahi ban jima a nan ba, ni ma sai dai ka je wajen wancan ka tambaye shi. Zai iya saninta domin ya jima a nan, sunansa Auwal. Malam barka dai yauwa. Ina tambayar Hadiza Abdullahi Adamu ne. Tab, Hadiza ai ta jima da barin nan. Ko ka san wajen da ta koma da ta bar nan ɗin? I, na sani, Al'amir Restaurant da ke Sharaɗa Phase 1 ta koma da aiki. Amma me yasa kake neman ta? Ya ce da ni. Babu komai, kawai muna son biyan ta ne akan wani talla na kamfaninmu da ta yi na kifar da shi, kamfanin sabulu nake aiki. Ya ce da ni, a'a, amma me yasa ka tambaya? Na ga su ne masu sa hotunan kyawawan 'yan mata, ganin ita ma kyakkyawa ce ya sa na tambaya. Hmm, haka ne. Amma kana da hotonta ne? Na ce da shi. Eh, ina da su da yawa ma idan za ka siya, sai dai suna gida. Dan Allah kwatanta min gidanka, zan dawo anjima. To amma kar ka haura ƙarfe 7 na dare, ya ce da ni bayan da ya rubuta min adireshinsa a takarda. A kan hanyata ta zuwa Sharaɗa ɗin a cikin bus, idanuna suka sake arba da blue Peugeot ɗin nan, ko dai ni suke bi, na tambayi kaina. Har na isa daidai wajen motar, motar na biye da ni, sai dai nesa-nesa take da motar da nake ciki. Ban sha wahala ba wajen samun Al'amir Restaurant, duk cikin ɗin ciki na shige kai tsaye. Bayan mun gaisa da wata mata mai ɗan matsakaicin ƙiba ne nake tambayar ta, Malama, ina tambayar wata Hadiza Abdullahi Adamu ne. An ce ta taɓa aiki a nan. Yi mana gaskiya, tunda ta bar nan ban sake ganin ta ba. Ko kin san inda ta koma? A'a, amma dai akwai wata ƙawarta Laila wacce ke zuwa tana fita da ita. Ita Laila ɗin kin san ta ne? I, gidanta yana daidai layin Freedom, amma dai 'yar gala ce. Menene kuma gala? Irin masu rawar nan ne a gidan sinima. Ok, amma kina ganin ita ma Hadizan galar ta koma? I, za ta iya kasancewa. Na gode, na ce da ita a lokacin da na fito daga restaurant ɗin. Ina ƙoƙarin tafiya titin Freedom Radio ne na sake hango Blue Peugeot ɗin nan nesa da ni. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Ali Jarumi. Kar a manta a danna mana subscribe.